Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da dakatar da yaƙi tsakanin Amurka da Iran, ko hana ɓarkewar yaƙi tsakanin Amurka da Iran. An hana yaƙin soji tsakanin ƙasashen guda biyu, wato an dakatar da yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu, to amma kuma an koma yaƙin cacar baka. Me nake nufi da wannan magana? Kowa riga ya san cewa Amurka ta ɗau zafi, ta rinka tashin sojinta, jiragen yaƙin ta, tana tura su kusa da Iran. Kuma rahotanni suna ta fitowa cewa a kowane lokaci ana iya ji Amurka ta kai farmaki akan Iran. Kamar da ita ma Iran ɗin a ɓangaren ta take ta aikawa da saƙon gargaɗi zuwa ga Amurka cewa duk wani hari da za a kai mata za ta fanshe ne akan sansanoni na Amurka da ke kusa da makwabtaka. Ko da Iran ta bayyana a fili, ko da bata bayyana ba, ina nufin ta fito ta ce za ta kai hari akan Isra'ila, ko bata fito ta faɗa ba, tunda ta ce za ta kai hari akan sansanonin Amurka, to fa ya haɗa da wato Amerika. Abu ne da muka sha faɗi, kuma abu ne da masana suke ƙara jaddada shi dare da rana. Isra'ila ba kawai bace face sansanin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Wannan shine kawai sansanin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Amurka tana da masaniya cewa ba ƙasa bace, sansanin sojin ta ne, amma aka laƙaba musu suna ƙasa don ana so su yi ƙarfa ƙarfa, su hana kafuwar wasu ƙasashen, su hana Falastinawa ƙwatar 'yanci. Su Yahudawa an yaudare su ne da wannan saboda dama ba su da ƙasa, amma ba manufar Turawa yamma bace da Amerika na su sabawa Yahudawa matsuguni. Manufarsu shine mulkin mallaka da sace tattalin arzikin Gabas ta Tsakiya, sai kuma ƙoƙarin su huta daga sharrin Yahudawa waɗanda suke a yankunan su a yankin Amurka, Faransa da sauransu. Dalilin haka yasa aka sa musu matsuguni a tsakiyar Falastinawa. Sai kuma nufin karya tasirin addinin Musulunci da hana addinin Musulunci ɗagowa, wanda shine barazanar su, domin su dai 'yan ta'adda a duk inda suke to ba sa tsoron kowa sama da wanda yake hukunci, suna tsoron alkali na gaskiya. To a duk duniya ba wani addini wanda yake zama alkali mai hukunci na gaskiya irin addinin Musulunci. Shine yake hana fashi da makami, shine ya hukunci da an ɓarawo an kama shi a yanke masa hannu, wanda ya kashe rai a kashe shi. Da su kuma irin wannan dokokin ba sa so. Shine ya hana danniya da fin ƙarfi, ya hana zinace zinace, ya hana shan giya, duk ya hana wani nau'i na baɗala wanda yake rusa al'umma, rushewar da wani makiyinsu zai iya galaba a kansu. Haka dole za su yi faɗa da addinin wato Musulunci. Ko ta tabarzar da ake ta yi yanzu tsakanin su da Iran a yanzu, ai haka ne. Ma'ana ganin cewa Iran ɗin ƙasa ce da take gina tsare-tsarenta akan wato tsare-tsaren da suka da yawa daga ciki suka dace da addinin Musulunci a siyasance, misali zartar da hukuncin kisa, Turawa ba za su so ba, suna kiran hakan da wato tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci. To bayan dakatar da wannan yaƙi, caca baka ta ɓarke. Da farko ma da ya kamata mai tsokaci akan ta aka yaƙin ya dakata. Farkon dakatawar yaƙin shine saƙon Trump cewa mun ji an ce an fa daina kashe 'yan zanga-zanga. Domin dama sharaɗin da Trump ya sanya wa America Iran shine idan ana so kar su kai wa Iran hari, to a daina kashe 'yan zanga-zanga. Sai Trump ya ce sako ya same su, sun daina kashe 'yan zanga-zanga. Sai dai Iran ta musanta duk abin da ake zargin ta da shi na kashe 'yan zanga-zanga. A'a, tana kashe 'yan tawaye waɗanda suke zuwa suke so su ba wa gwamnati matsala, wanda Iran ɗin ta ce ana ɗaukar kwangilar su ne daga America. Sannan kuma Iran ɗin ta ce ta bi dukkan hanyoyin da suka ga sun dace domin daƙile hakan, ba wai barazanar Amurka ce ta sa suka ainihin daƙile ba. Sannan sun zargi suka dakata ba kai. Sannan sun zargi Amerika da yin katsalandan a cikin shugabancin ƙasar. Yaya Amerika da take a wani yanki, Iran take a wani yanki, za a ce Amerika tana yamma, Iran tana gabas, sun yi hannun riga, kuma a ce Amerika ce ke sa ido a kanta saboda Trump ya naɗa kansa a matsayin ɗan sandan duniya? Wannan yana cikin abubuwan da Iranawa suka riƙa yin martani da shi gawa ga Donald Trump da Amurka game da yin katsalandan a cikin ƙasar. To da ƙarshe dai an samu rahotanni masu ƙarfi waɗanda suke nuna dalilin dakatar wannan yaƙi. Abin da ya fi shahara ya fi fitowa fili shine wato Netanyahu da kansa ya nemi Amurka ta dakata. Ya nemi Amurka ta dakata domin a cewarsa a halin da ake ciki yanzu Iran ta gama tare da miyagun makamai masu linzami waɗanda babu irinsu, sannan kuma tana da ƙarfan shirin da bayan yaƙin wato kwanaki 12 Iran ta sake yin shiri wanda ta fito take cewa yanzu fa ƙarfinta ya ba fa da. To Netanyahu ya ji tsoron wannan. Sannan ita kuma Isra'ila yaƙe-yaƙenta sun raunata tsaronta ba kamar da ba.
Mun ga irin ɓannar da Hezbollah suka yi musu, mun ga irin ɓannar da Houthi suka yi musu, da ɓannar da Hamas suka yi musu, da ɓannar da Iran ta yi musu. Wannan ya sa ƙarfin Isra'ila ba kamar baya ba. To hakan ce ta sa Netanyahu ya nemi Trump ya jinkirta kai wannan hari. Yake ganin wato Isra'ila bata gama shiri ba, domin ba ta da cikakkun na'urorin tsaro lafiyayyu da za su iya kare kansu daga har-haren wato Iran. Za su so su samu taimakon Amerika. To ita kuma Amerika tuni ma ta fara umarni da wasu daga cikin sojinta, misali na sansanin Qatar, su janye da wasu sansanoni, misali sansanin Bagram kenan. Duka dai zaka samu wato Iran tana ta ƙoƙarin, wato afuwan, Amurka tana ƙoƙarin janye sojin ta saboda fargaba abin da zai faru. Wannan ya bawa Isra'ila darasin cewa Amurka za ta kawo hari daga nesa ta ƙyale Iran dawa, ta ƙyale Iran da wata Iran da Isra'ila. To Isra'ila ta ji tsoro domin ba za ta iya kare kanta ba ba tare da jiragen yaƙin Amerika ne hare-haren sararin samaniya ba. Hakan ce ta sa Isra'ila ta kuka, saboda ta yi lissafi ta ga babu riba a cikin yaƙin, sai ta nemi alfarmar kar a yi, domin ta san Iran a kanta za ta huce. Ko da ku a ce bata ce za ta kai wa Isra'ila hari ba, in ta ce za ta kai wa sansanonin Amurka hari, to Iran shine sansani na farko wanda Iran din za ta ainihin nufata. To balle ma ta riga ta yi fargaba, ta yi mai ake cewa barazana ga ainihin Amurka din tun a tashin farko. Da haka saƙon Netanyahu kusan shine abin da ya fi fitowa fili. Sai dai akwai abin da ya fi haka shahara, amma mutane da ba su san cewa yana cikin sababban dakatar da yaƙin ba, shine haɗe kan Larabawa. Mun riga mun bayyana muku a shirin da ya gabata akan batun yaƙin Iran da Amurka cewa ƙasashen Gulf sun haɗe kai, sun ƙi yadda wato su amince a yi amfani da yankin su ko sararin samaniyar su a kawai Iran hari, inda ma suke ta ƙoƙarin su mai da rikicin ya warware akan teburin shawara. Wannan yana cikin manyan sababba da manyan dalilai da ma sun fi ƙarfin, sun ma wuce wancan dalilin na cewa Netanyahu ya nemi a ɗaga, sun fi wannan ƙarfi. Abin da ya fi ƙarfi shine jin tsoron haɗin kan Laraba, tunda ba su amince ba, babu hanya. Abin da Amurka za ta iya shine ta saba doka ta kai harin ta sararin samaniyar su. Saba doka ta kai harin ta sararin samaniyar su yana nufin kimar Amurka ya ƙara zubewa a idan su, bayan su ɗin da ba za su take taka rawa a Gabas ta Tsakiya. Ba don waɗannan ƙasashen Larabawan ba, da ba ta isa ce wani abu ba. To kaga kenan dole tunda sun rufe ƙofa, ita ma za ta ja da baya. Wannan yana nuna da ƙasashen Larabawa za su haɗe kai da siyasa kaɗai ba da yaƙi ba, za su iya karya tasirin Isra'ila, su karya tasirin mamayar Amurka da Turawa a Gabas ta Tsakiya. To amma sun ƙi, kwaɗayin mulki da son girma da tsoro ya hana su su yi. Daga cikin abubuwan da aka zarga sun daƙile wannan hari ko wannan yaƙi shine Amurka da kanta ta tabbatar da Iran fa ba za ta yaƙe ta ba. An ce ta ba da saƙo ne ta hanyar Rasha, inda Rasha ta aikawa da Iran saƙon cewa Amurka ta bata wato lamunin cewa ba za ta yaƙi Iran ba sai dan Iran ita ce ta fara yaƙarta. To idan haka ne, kaga kenan duk fankamar da Trump yake yi a social media da duk barazanar da Amurka take, kawai siyasa ce. Siyasa ce da yaudara da drama don a nuna wa Iran cewa a tsura cikin ta, a ƙara ƙarfafa 'yan zanga-zanga su samu ƙarfin gwiwa su ci gaba, sannan kuma a nuna duniya cewa Amurka ta yi ƙarfin za ta iya kan kowa. Shi yasa kusan 70% na maganin Trump, zan yaƙi kaza, za mu kai hari guri kaza, ba iya zartarwa yake ba. Galibi barazana ce, yana amfani da yaƙin baka ne wajen yaƙar duniya, kuma da haka yake janyo ana bala'in jin tsoron wato Amurka a halin yanzu sama da baya. Idan kuma ya ga za a rena shi, sai dan aiwatar da wani abin a wani wajen. Dan ko shugaban ƙasar Venezuela yana ɗaya daga cikin wato ƙoƙarin nuna duniya duk abin da muka faɗa mu masu cikawa ne, masu aiwatarwa ne, dan sauran ƙasashe su ainihin wato shiga taitayinsu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan ƙarshe sai ga wato cacar baka ta ɓarke tsakanin Amurka da Iran, cacar baka ta sukar juna da aibanta juna, inda Khamenei, shugaban addini a Iran, ya fito ya caccaki Donald Trump, ya alakanta shi da ta'addanci, inda ya kira shi da ɗan ta'adda. Sannan bayan ya kira shi da ɗan ta'adda, ya kamanta shi da wato Fir'auna, inda ya ce mulkin ka ya kusa rushewa. Sannan ya sa hoto na Fir'auna wanda aka gani a shafinsa na Twitter X, an yi sa hoton Trump da shiga irin ta Fir'aunawa. Wannan ya nuna cewa yana nufin shi Fir'auna ne, yadda mulkin Fir'auna ya gushe shi ma zai gushe. Haka zalika wato shugaban na addini Khamenei ya ainihin bayyana duniya cewa duk abin da yake faruwa a Iran yanzu ba ra'ayin 'yan ƙasa ba ne, kwangilar Amerika ce, Amerika ce take zanga-zanga ba 'yan Iran ba, da sauran maganganu masu kaushi da ya faɗa wanda suka fasata Trump, inda Trump ɗin ya fito ya martani da cewa wato dole ne, wato lokaci yayi da ya kamata a samu sauyi daga mulkin marasa lafiya. Wato yana kiran wato Khamenei ne da mara lafiya, wato lokacin sauyi daga mutane marasa lafiya wanda suka karya Iran, suka jefa Iran cikin garari, suka jawo Iran matsala, suka ainihin wato gurgunta tattalin arzikin ƙasar, wato suke kuma kashe-kashe, suke mulkin kama karya. Lokaci yayi da ya kamata a ce an kawo ƙarshen wannan tsarin.
Wani tsari yake nufi? Shine tsarin 'yan juyin juya hali. So yake wannan gwamnatin ta Iran wacce take kiran kanta Jamhuriyar Musulunci ta kauce, a zo da sabuwar gwamnati wacce za ta dace da muradu na ƙasashen Turai. Abin da Netanyahu ya rinka faɗa. Abin da ke tabbatar da cewa wannan shine mafarkin su, kuma sun zo kan gaba da suke za su iya cimma mafarkin, abin da ɗan gidan tsohon sarkin Iran wanda gwamnatin juyin juya hali ta kifar da gwamnatin sa, wato Muhammad Reza Pahlavi, to ɗansa mai suna Reza Pahlavi ya fito kwanan nan ya yi wasu alƙawura cewa idan ya zama shugaban ƙasar Iran a kwanaki 100nsa na farko, zai amince a ciki zai abubuwa gagarumai waɗanda za su farfaɗo da tattalin arzikin Iran, za su kawo sauyi, za su kyalanta Iran. Daga ciki shine akwai amincewa da ƙasar Isra'ila, zai amince da yarjejeniyar Abraham Accord, abin da da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa suka yi amincewa, wanda ba a taɓa mafarkin Iran za ta yi ba har abada. Bashar al-Assad har aka kifar da shi bai da amince da wannan yarjejeniya ba. To ya alƙawarin ya zama shugaban ƙasa zai amince da haka. Da sauran bayanai shine kawar da tsare-tsaren addini wanda Iran ta zo da su, wanda Amurka ta kiransa da suna da tsauran ra'ayin addini, da sauran abubuwa waɗanda suka ci karo da manufofin Amurka, kamar yarjejeniyar nukiliya, cewa zai lalata shirin nukiliya na Iran, zai mai da Iran ta zama ƙasa wacce take biya ga Turawan Yamma. Wanda yana ƙarfafar cewa sun ga lokaci yayi da ya kamata su kawar da gwamnatin juyin hali da dawo da wannan. Duk da duk surutun da yake yi, ko da yake a zahiri ya nuna cewa yana tare da su, maganarsa suna nufin su suka zugo shi yayi, to amma a hakikanin gaskiya ko da sun kifar da shi, bai zama dole su amince da shi a matsayin wanda zai mulki Iran ba, domin ko da a ce yayi waɗannan alƙawura, ta yiwu a ƙarƙashin ƙasa suna da wanda ya fi shi lalacewa, wanda za su so ya zama shugaba, wanda zai mai da Iran ta koma tana hidimta Isra'ila, irin yadda a yau Egypt take yi da yadda a yau ainihin Dubai, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, take yi. Ko da akwai waɗannan alƙawura, bai zama dole su cika masa buri ba, domin mutanen maha'inta ne, mayaudara ne, ba yau suka fara yi ba. Sannan suna iya cika masa buri ya zama shugaban, su sa masa ka'idoji yadda suka yi Ahmad Shar'a a Syria. Idan ya kiyaye shi kenan, in bai kiyaye ba za su kawar da shi. Shi kansa Ahmad Shar'a yanzu kun san da me ake masa barazana? Yana biyayya, yana yin abubuwa da yawa da suke so, amma in ya ɗan kauce ko ya ɗan kauce, sai a fara magana dawo da takunkumi. Yanzu haka Trump ya ga wasu take-takensa na zai musu tawaye, an ƙara bujiro da cewa akwai za a sake maidawa da Syria takunkumi. To da takunkumi suke yaƙar su, haka haraji, kamar da Trump yake yaƙar ƙasashen duniya da haraji. Zaman ya ce zai ƙaƙaba duk ƙasashen da suka yarda da, wato suka soki Amurka game da shirin ƙwace Greenland ko suka yi Amurka barazana, zai ƙaƙaba musu haraji. Wannan shine makamin su, takunkumi, haraji, da wanda suke yaƙar duniya suke yin abin da suka ga dama. To amma game da tsakaninsu da wannan gwamnati, shin za su yi nasarar kifar da ita? Wallahu ta'ala a'lam. Amma dai shirin da suke wa ƙasar, hakan yana nufin suna ta gine ƙasar ne, suna so a zo gabar da za su ture ta turewa cikin sauƙi. Abin da zai hana su su yi nasara shine haɗin kan shugabannin ƙasar da talakawansu. Iran kuma ta ɗauki hanyar da rusa su ta hanyar raba kai zai musu wahala, duba da yanayin zartar da hukuncin kisa da suke in sun kama duk wanda ya ci amana. To tsoron wannan zai sa mutane su riƙa kiyayar abin da zai janyo rabuwar kan. Yanzu wanda suka shirya zanga-zanga ana ta kama su, ƙarshe zaka iya jin an zartar da hukuncin kisa akan da yawa daga cikin su, saboda Iran bata yarda da reni ba, bata yarda da irin waɗannan abubuwa na ainihin cin amanar ƙasa ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.